Mu ƙaunaci manzon Allah fiye da yadda muke son kanmu, fiye da yadda muke son ‘'ya'yanmu da matanmu da duk duniya baki ɗaya. Ya za ka gane haka? Duk abin da zuciyarka ta kimsa ma ya ci karo da koyawa annabi, ko iyayenka suka ce ka yi ci karo da koyawa annabi, ko matanka suka nemi a yi ci karo da koyawa annabi, ko ‘'ya'yanka suka nemi a yi ci karo da koyawa annabi, ko ana yin sa a duniya amma ya ci karo da koyawa annabi, ba ruwanka da yawan masu yi da burgewa masu yi da farin ciki, a'a, kawai me manzon Allah ya zo da shi. Sai ranar alkiyama za ka gane farin cikin wanda ya bi manzon Allah, za ka gane jin daɗin wanda ya bi manzon Allah. Mutum zai gane ashe bin manzon Allah arziki ne, wadata ce, billions ne ka samu na imani. Increasing imanin ka kai ɗaga darajarsa kai, ko ka mutu baka da ko sisi ba za ka yi asara ba in kana son Allah da manzansa. Duk duniyar nan Allah ya baka, ka mutu kafiri ko munafiki, wallahi da an tsoma ka auta ka manta duk wani jin daɗi da ka taɓa yi. In ka fi kowa talauci a duniya, in ka mutu da san Allah da san manzonsa, da bin Allah da bin manzonsa, in aka tsoma ka aljanna, wato duk wahalar da ka sha a duniya, tsomi ɗaya na aljanna ya goge wannan wahalar gaba ɗaya, ka dawo cikin farin ciki. Saboda Allah ya raya mu akan sunnar annabi, ya karɓe mu akan sunnar annabi, ya mana arziki duniya da lahira.